Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙin gaske da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa insha Allah. In Allah ya yarda, kamar dai yanda muka saba a cikin wannan shiri namu, lokaci bayan lokaci mukan auna abubuwa masu matuƙar muhimmanci da fa'ida ga lafiyar ɗan adam domin mu faɗakar da mutane sabida su amfana. Insha Allahu a yau na zo da wato muhimmin wato bayanai akan wata matsala wacce ta daɗe tana ci wa maza tuwo a ƙwarya. Ba kowace matsala ba ce ba face matsalar raunin gaba na maza, wanda yakan faru da maza da yawa. Wasu matsalarsu ita ce ƙanƙancewar gaba, wasu kuma matsalarsu ita ce wato saurin inzali, ma'ana saurin gamawa da wuri. Wani za ka ji ya ce shi kafin ma ya fara ya yi inzali, wani kuma sai ka ji ya ce ya daɗe da yawa minti 2, wanda a lissafi na ma'abota kiwon lafiya sun ce mutum zai iya yin daga minti 25 abin da ya yi sama. Don haka wato na auna, muka bincike sosai domin gano abubuwan da suke haddasa wa maza irin wannan rauni ko rashin ƙarfi ko rashin daɗewa ko kuma ƙanƙancewa. Daga cikin irin abubuwan da suke haddasa irin wannan matsalar, mun wato binciko da yawa daga ciki. A bidiyoyinmu na baya mun yi magana akan matsalar sanyin mara, basir mai tsiro tare da matsalar istimna'i. To insha Allahu akwai ƙarin ma wasu abubuwan waɗanda a da ba mu faɗe su ba, a baya ba mu yi bayani a kansu ba, yanzu kuma insha Allahu za mu ɗora domin mutum ya san mene ne matsalarsa don ya san wane irin magani ne ya dace ya nema insha Allah. Don haka da yawa mutane za ka ga wasu suna cewa suna ta neman maganin ƙarfin maza, suna ta amfani da magunguna amma baya yi musu aiki. To mene ne ya sa hakan? Abin dubawa kawai a nan shi ne, sai ka duba ka ga cewa shin mene ne abin da ya haddasa maka wannan raunin? Sai kai ƙoƙari ka magance wannan abun wanda ya kawo ma raunin. Idan kai sa'a ma kana kawar da wannan matsalar, to insha Allahu raunin zai gushe, lafiyarka ta dawo ainihin yanda kake. Idan kuma abin bai zo yanda ake so ba, in ka ƙoƙarin wato kawar da abin da ya kawo ma wannan raunin, to sai kai ƙoƙari da zaran ka fara amfani da magani, ko da baka daɗe kana yi ba, nan da nan insha Allahu sai ka ga wato matsalar ta kauce kuma an samu wato biyan buƙata akan al'amuran da suke faruwa. Daga cikin irin abubuwan da suke haddasa wa maza irin wannan matsalar ta rauni ko saurin inzali ko kuma wato ƙanƙancin gaba. Matsalolin suna da yawa, amma muhimmai ko kuma masu yawa daga ciki waɗanda aka fi, ma'ana majority kenan, wanda suka fi yawa a cikin matsaloli irin waɗannan, na farko akwai matsalar istimna'i kamar yadda muka yi magana a baya, ma'ana mutum ya riƙa wasa da al'aurarsa har sai ya biya wa kansa buƙata da hannunsa. Kamar yadda wato masana kiwon lafiya suka yi magana a kai cewar shi hannu yana ɗauke da wasu sinadarai Waɗanda suna illa matuƙa a gaban namiji. Wani lokacin ma za ka samu dattin da yake hannunka shi ne zai shiga ta wato ƙofar al'aurarka ya haddasa maka mummunan infection, wato wanda zai zamanto ya haddasa wa mutum irin wannan matsalar. Sabida haka wannan yana daga cikin abubuwa masu haddasa wa mutum irin wannan matsalar ta raunin gaba, ƙanƙancewa, saurin inzali da ma wasu cututtukan masu tarin yawa. Sai kuma basir mai tsiro ko kuma basir mai sa ƙaiƙayi na dubura da makamantan haka. Shi wannan basir ɗin in dai ya shafi bayan mutum, to ba shakka zai iya raunata al'aurarsa. Sai kuma abu na uku, wato shi ne sanyi na mara wanda aka fi sani da infection, wasu su ce amosanin mara, wasu kuma su ce wato gonorrhea. Don haka waɗannan abubuwa guda uku su ne abubuwan da aka fi sani. Amma bayan su akwai wato matsalar ƙaba. In mutum yana da ƙaba a tare da shi, tana iya haddasa masa irin wannan matsalar. Haka kuma in mutum yana da matsalar prostate, wani ciwo ne wanda yake zama a cikin ainihin marar mutum ko kuma junction junction na mahaɗa ta jijiyoyin da suka wato suke pumping tare da ba da compressor a ainihin gaban mutum, wanda daga cikin abubuwan da suke haddasa prostate ainihi akwai sanyi. Sanyin sai ya haddasa wani rauni wanda yake ciwo ne yake fitowa mutum daga ciki. Shi wannan ciwon abin da yake tayar da shi shi ne rashin shan ruwa da yawan shiga cikin rana, shi ne yake tayar da ciwon. Yakan haddasa wa mutum zafin fitsari in mutum zai fitsari da dai sauran illoli da yawa da yake da su. Sannan akwai ciwon suga. In mutum yana da ciwon suga, duk irin ƙoƙarinsa na amfani da magungunan ƙarfin maza ba lallai ya samu biyan buƙata ba, sabida wannan ciwon suga ɗin yana matuƙar illata namiji. Sannan daga cikin irin abubuwan da suke kawo irin wannan matsalar, wato akwai majina ta ciki, wacce in aka ce majina dai kusan kowa ya san mene ne abin da yake faruwa. Don haka majina ma tana haddasa irin wannan matsalar matuƙa da gaske. Sannan matsalar ƙoda, in mutum yana da matsala ta ƙoda, ita ma tana haddasa masa raunin mazakuta, ya zamanto baya iya biya wa iyalinsa buƙata yanda ya kamata. Akwai dai abubuwa da yawa, amma waɗannan su ne a ɗan taƙaice da na kawo waɗanda suke haddasa wa mutum irin wannan raunin. Don haka zan bayar da wani taƙaitaccen magani wanda mutum zai iya yin amfani da shi a kan wasu daga cikin irin waɗannan matsalolin da na kawo. Wannan magani irin matsalolin da yake magancewa su ne zan lissafo kamar haka: matsalar prostate, na biyu matsalar sanyin mara, na uku wato matsalar da take da alaƙa da majina. Waɗannan matsaloli in mutum ya san su ne suke damunsa, to zai iya yin amfani da wannan maganin, kuma insha Allahu ta'ala za a samu biyan buƙata, a samu a kawar da matsalolin, sannan kuma mutum ya samu ƙarfi tare da kuzari kuma ya magance saurin inzali. Waɗannan magunguna wanda mutum zai iya haɗawa su ne: da farko mutum zai samu saiwar wato katsari, wani itace ne da ake cewa katsari.
Mutum zai samu saiwar katsari, mutanen da suke yankin Sokoto, Nijar, Kebbi sukan ce saye, don haka sayen katsari. Sai na biyu shi ne saiwar hankufa. Sai abu na uku shi ne tsintsiyar maza. Abu na huɗu shi ne saiwar maza tsaye, shi ma dai wani itacen ne wanda ake cewa maza tsaye. Waɗannan abubuwa guda huɗu idan mutum ya haɗa su waje ɗaya aka dafa su, su dafu sosai dafuwa ta gaske, ta yanda har sai sun fara wato rage yawa ko ya ɗan fara kauri-kauri sabida dafuwa, to sai a zo a ainihin sa ‘yar jar kanwa kaɗan a cikinsu, sai a tace, mutum ya riƙa sha sau uku a rana, kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da rana, kofi ɗaya da daddare. In Allah ya yarda, in dai kana da matsalar prostate, za ka yi ƙoƙari ka riƙa yawaita shan ruwa, sannan in ba dole ba ka rage wa kanka yawan shiga rana. Na biyu, matsalar da take da alaƙa da sanyin mara, za ta magance wannan matsalar, kuma za ta ba wa mutum kuzari, ƙarfi tare da ƙarin daɗewa. Sannan in mutum yana da majina ta ciki, wannan magani yakan wato narka ta, mutum ya fitar da ita ta bayan gida cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu waɗannan su ne ɗan taƙaitacce daga cikin maganin da na bayar. Insha Allahu a bidiyon mu na gaba zan yi bayani akan maganin da mutum zai iya amfani da shi in yana fama da ciwon siga don dawo da martabarsa ta namiji, tare da sauran cututtukan da na lissafa waɗanda suke raunata maza. Insha Allahu muna fatan alkhairi ga kowa da kowa, muna kuma godiya a bisa wato yanda ake ta mana addu'o'i da fatan alkhairi. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.